Na'am. أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da iwar haka da sake saduwa domin ci gaba da wannan karatu da muke yi na koyon Larabci a ɓangaren basic, wanda muke bayani akan haruffan Larabci tun daga alif har zuwa ya. Idan 'yan uwa ba su manta ba, wannan rana ta mu ta yau ita ce rana ta huɗu a cikin wannan program namu. A jiya, alhamdulillah, mun yi karatu ko mun yi bayani akan haruffa guda huɗu daga cikin haruffan Larabci. Mun yi bayanin wannan harafi da muke gani na farko, ana harafin ra. Ce wannan shi ake cewa ra, wannan kuma shi ake cewa harafin za. Na'am, za. Wannan ra, wannan kuma za. Na'am, haka bayan su mun yi karatu, mun yi bayanin wannan harafin, shine harafin sa, sa. Wannan kuma shine harafin mai sha. Kuma muka haɗa su da wasu haruffa daban domin su ba mu asalin abin da muke nema. Na'am. A yau insha Allah za mu tashi harafin da ke gaban wannan harafin na shin, shine harafin sa. Na'am. Wannan harafin da muke gani a shi ake cewa harafin sa. Sa yana da bambanci da harafin da muka yi a jiya, shine harafin sa. Na'am. A jiya mun yi harafin sa. Na'am. Wanda har muka yi isharar sa da alamar mutum kamar ya haka, kamar yana tare wani abun hawa. Sa, sa, sa. Na'am. Amma wannan action ɗin da aka fitar masa shine kamar mutum ya rungume hannunsa haka, yana sa, ana sala, sala, ana alamar sallah. Na'am, to shine. So za mu ga wannan shine me? Sa. Sa, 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 sa. Na'am. Wannan kuma za mu ga a shape ɗinsu, it's like suna da shape kala ɗaya, amma abin da ya bambanta su, wannan yana da dot, yana da ɗigo a samansa, wanda shi ne ake ce shi kuma wannan shi ne ba, shi ne ba, ba, ba. Na'am. Ba. Wannan ba ake cewa, ba da ba. Mun yi bayanin da. Da. So amma wannan ba yake. Asali mutum zai kumbura harshensa, ko asali mu ce mutum zai haɗa gefen harshensa da tushen haƙorinsa na sama can na ƙurya kenan, sai ya faɗi wannan harafin ya ce me? Ba, ba, ba. Na'am. Ko mutum ya gefe ɗaya ko ya gefe biyu duka ana yi, ce ba ko ba. Na'am. Ba ko ba, ko kuma mutum ya haɗa duka ya ce me? Ba, ba. Na'am. Akwai action da aka fitar masa, shine alamar kamar mutum, kamar kwaɗo, saboda dama sunan kwaɗo shine difda ko difda. Na'am, shine kwaɗo. To sai mutum ya haka, ma'ana shine alamar sa ba, ba, ba. Na'am. So idan muka haɗa wannan da wannan zai ba mu sa, ba, sa, ba.
Sa, da, sada, sada. Na'am. So amma bari mu je gaba inda muka haɗa su da wasu haruffa domin ƙila su ba mu wata kalma mai haruffa guda uku. Na'am. Idan muka zo nan za mu ga wannan shine ɗaya daga cikin haruffan da muka yi a yau, shine harafin sa ko sa. Wannan kuma ɗayan daga cikin haruffan da muka yi tun a rana ta farko shine harafin ba, ba, ba. Wannan kuma harafi ne daga cikin haruffan da muka karanta jiya, shine ra. Idan ka haɗa su, wannan zai baka sa, wannan zai baka ba, wannan zai baka ra. Sai ka ce sa, ba, ra, sa, ba, ra, sabara, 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 sabara. Na'am. Ana yi ne ana ƙara dawo da haruffan da aka riga aka yi baya, saboda ya taimaka wurin mutum ya zama kowane lokaci yana iya identifying ɗin duk harafin da ya gani wanda ya riga ya yi shi. Na'am, a jiya misalanmu akwai ba, akwai ra, su yau ma ga su an sake dawo da su. Wannan kuma shine sabon harafin da muka yi yau, sa, ba, ra, sabara, sabara, sabara. Na'am. Wannan kuma shine ɗaya daga cikin haruffan da muka yi yanzu, a ɗan uwan wannan kenan, wanda shi ake cewa me? Ba, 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 ba. Wanda mun yi bayanin cewa abin da ya bambanta shi da ɗan uwansa sa, saboda ɗigon da yake da shi a sama, sai a ce masa shi ba. Na'am. Wancan kuma sai a ce masa sa, wannan kuma ba. Na'am. Wannan ma za mu ga haruffan da mun yi su ne a baya, wannan ra, wannan kuma ba. In ka haɗa sai ka ce sa, ka ce amin, ba, ra, ba, daraba, daraba, da, ra, ba, daraba, daraba, daraba. Na'am. Daraba. Na'am. So sai mu dawo nan ha, ga harafin ha nan. Afwan, duk da wannan ya kare shi nan. Ha, ha. Wannan kuma sa, sa, hasa. Sai mu haɗa da wannan da muka yi, muka ce shi ana ce masa da. In ka haɗa zai baka hasada ko hasada, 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 hasada. Na'am. Wannan shi ma sunansa sa, wannan sunansa ra, wannan kuma sunansa kha. Sa, ra, kha, saraha. Sa, ra, kha, sa, ra, kha. Kar mu manta wannan kha ɗan uwa ne ga wannan ha, sai dai wannan mun ji yadda ake faɗarsa, wannan ma da yadda ake faɗarsa. Wannan za a ce ha, wannan za a ce mi? Kha. Na'am. Wannan zai haɗa zai ba mu saraha, saraha. Wannan kuma hasada. Na'am. Allah musta'an. Na'am. Idan muka je gaba zai ba mu wasu ƙarin haruffa guda biyu da muka ƙara domin ya zama mun yi haruffa guda huɗu. Wannan harafin shine harafin da ake cewa ɗa, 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 ɗa. Na'am. Ɗa. Ɗa. Wannan action ɗinsa mun yi masa, an ba shi action da sunan wani abu da ke da sunansa ke farawa da sunan shi, shine ɗa'ira. Ɗa'ira shine jirgin sama kenan. So sai ka ce ɗa, ya za ka yi action ɗin? Sai ka yi ishara da hannunka kamar yadda jirgin sama yake tashi, ma'ana ɗa, ɗa, ɗa'ira kenan. Na'am. Ɗa. So wannan za mu ga shi ma da shi da ɗan uwansa kamar suna da zanen shape ɗaya, sai dai abin da ya bambanta su shi ma wannan yana da ɗigo ɗaya a samansa, wannan kuma baya da ɗigo. So wannan da yake da ɗigo, sai aka ba shi action shi ma farkon sunan wani abu shine envelope. Dama sunan envelope da Larabci shine zifrun. So sai ka yi ishara kamar ka ɗauko takarda za ka sa envelope, sai ka sa zifr ko va, va, va.
Va. Na'am. Wannan ɗa, wannan kuma va. Ɗa, va, ɗa, va. Na'am. Idan muka je nan ma mun sake haɗa su ne da wasu haruffa da aka yi baya, saboda ya zama dai kowane lokaci muna iya identifying ɗinsu, ko wani harafi muka gani za mu identify mu ce wannan harafi kaza ne. Wannan shine harafin da muka yanzu, shine ɗa, wannan kuma ba, wannan kuma kha. Idan muka haɗa zai ba mu me? Ɗa, ba, kha, ɗa, ba, kha, ɗa, ba, kha, ɗabaha, ɗabaha, ɗabaha. Na'am. Wannan shi kuma shine ha ko ha, ha. Na'am. Wannan ba, wannan ɗa. Idan muka haɗa za mu ha, ba, ɗa, ha, ba, ɗa, habata, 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 ha, ba, ɗa, ha, ba, ɗa, habata. Na'am. Wannan shi kuma shi ma ha ne. Wannan shi ma ɗaya daga cikin haruffan da muka yi ne da yanzu su ne va. Wannan kuma haruffan da muka yi a jiya ra, da muka haɗa zai ba mu ha, va, ra, ha, va, ra. Afwan, wurin bayanin wannan yanda ake faɗarsa shi ma ba a cewa za. Ana shi ma ɗora tsinin harshe ne akan tsinin haƙoran sama, amma sai a kumbura harshen a ce va, va, sai ce hazara ko va, ha, va, ra, ha, va, ra, hazara, hazara. Na'am. Sai wannan shi ma ga su, wannan mun san ra ne, wannan kuma ba, wannan ɗa kamar yadda muka yi. Sai mu haɗa mu ce ra, ba, ɗa, ra, ba, ɗa, ra, ba, ɗa, rabaɗa. In mu yi da sauri ko? Rabaɗa, rabaɗa, rabaɗa. Wannan kenan. Sosai wasu ƙarin misali da muka ƙara gaba. Na'am. Subhanallah, wannan ya rufe. Na'am. Na'am. Wannan ha ne, wannan ba, wannan ra, mu duka mun yi su baya. Sai mu ce ha, ba, ra, hadara, hadara. Wannan kuma sa, wannan kha, wannan ba, sakhaba, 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 sa, kha, ba, sa, kha, ba, sa, kha, ba. Na'am. Wannan asali ɗa ne amma ya rufe. Ɗa, ra, ba, za mu ce ɗaraba, za mu abin da shi aka. Wannan kuma va. Sai mu ce va. Va, a, ra, va'ara, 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 va'ara. So wannan kenan kuma su ne haruffan da za mu yi a yau. Fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon kiyayewa da kuma ba mu ikon iyawa, ya ba mu ikon koyar abin da muke so mu koya. Da fatar Allah ka datar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.